Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Tafa cikin wannan littafi mai suna Mai Farar Ƙafa na marubuciya Maman Afra, wato marubuciyar Ƙazamin Miji da Malamin Bogi da kuma 'Yar Zaman Wanka da kuma Ƙara'in Inna Delu. Marubuciyar waɗannan littattafai kenan da sauransu. Ita ce ta sake zuwar mana da wannan littafi Mai Farar Ƙafa, littafi mai ɗauke da nishaɗi, ban haushi, ilmantarwa, wa'azantarwa. Littafin da za ku ji daɗinsa. Mai Farar Ƙafa kashi na ɗaya. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zaune take akan kujera mai zaman mutum biyu. Ta yi nisa a cikin tunanin da ita kanta bata san lokacin da ta dalmiya ba. Bare har ta san lokacin da za ta dawo daga nisan kiwon saga da warwarar da zuciyarta take mata akan al'amuran rayuwar aurenta. Fara ce, amma ba sosai ba. Tana da matsakaicin tsayi, sai dai ba za ta kira ta da gajera ba. Shekarunta ba za su haura 25 ba. Safiya kenan, ya ga Malam Sadiq da Majida. Abubuwan da suka taru suka cunkushe mata tare da cukurkuɗe tunaninta abu guda ne wanda a kullum shine ginshiƙin da ya fice wajen dakushewar duk wata walwala da farin cikinta. Wannan abu ba komai ba ne face jifanta da wasu mutanen suke da kalmar mai farar ƙafa. Wannan suna yana mata ɗaci a zuciyarta, wanda wani sa'in takan rasa a wani ma'auni za ta ajiye shi, domin ita kanta bata san mafarin wannan al'amari ba, bare har ta san ummul aba'isin samun sunan da har yau samuwarsa a gare ta ba ƙaramin abu ba ne, wanda take jin zai iya haifar da gagarumar matsala a rayuwarta, matsawar dai mutane za su ci gaba da mata kallon mai farar ƙafa. Ni yanzu ya zan yi da rayuwata? Shin ina zan saka kaina ne? Me yasa mutane ba sa gane cewar ni ma mutum ce kamar kowa? Ni ma ina da galihu kamar kowace mace. Me yasa mutane ba za su fahimci ni ma ina da ‘yancin da zan rayu a gidan aure na kamar yadda kowace mace take rayuwa ba? Amma a iya ƙarancin shekaru na a ce wannan shine gidan aure na na uku, kuma a kowane gida sai da na haihu, amma zargi irin na jahilci baya bari na ci gaba da kasancewa da ‘ya'yana a gidan ubansu. Sai dai kowane na fito na bar shi ba don raina yana so ba, sai dai babu wata mafita da ta fi haka. Safiya ta kai ƙarshen zancen zuciyar nata da ɗan muskuna ta gyara zamanta, duk da har lokacin tana cikin kogin tunanin da ta dalmiya. Kowace mace tana rayuwa a gidanta hankali kwance, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba, amma ni a nawa gidan saɓanin haka ne. Ni kullum cikin fargaba da zulumin wanzuwata a gidan aure ko akasin haka. Kullum kunnuwana suna tsoron sauraron furucin saki, saboda na san mutane jahilcinsu ba zai bari su bar ni na rayu cikin farin ciki ba. Karkataccen tunaninsu da ba shi da madogara ya hana su bar ni na rayu cikin kwanciyar hankali. Tamkar dai ni ce kaɗai mace a doron ƙasa. Shikenan ni ba ni da kataɓus a gidan miji ko a unguwa. Shin mutane me yasa ba za su gane komai Allah ne yake ƙaddara ba? Allah kaɗai ne yake bayarwa, kuma shi ke hanawa, shi ke azartawa, kuma ya talauta. Yana bayar da arziki ga wanda ya so, a kuma lokacin da ya so, sannan yakan ƙwace a lokacin da ya so, ba tare da sanin wani ɗan adam ba. Bare har a ce shine silar damuwa ko salwantar wani. Ta kai ƙarshen maganar lokacin da hannuwanta ke kan tartsatsin cikin da haihuwarsa ko yau ko gobe ne. Ba komai yake saka ta a damuwa ba a halin yanzu, sai ganin samun mijinta Rabi'u da ya ragu, kuma ta ji yana ta faɗar maganganu ne a irin wanda mutane ke jifanta da maganganu irin wanda su ne silar fitowarta daga gidan mijinta Sani da kuma gidan mijinta na biyu Salisu, wanda lokacin da shi Rabi'u zai aure da ya watsi da maganganun yana ikirarin jahilcin mutane ne. Amma yanzu ana wayar gari ya fara hasashe tare da fara gaskata maganganun mutane, wanda hakan ba ƙaramar barazana ba ce ga aurenta. Domin kuwa ta san hakan yana daidai da mutuwa. Sutura tare da binne aurenta. Ita yanzu a tsorace take da lamarin Rabi'u. Ta san a koda yaushe zai iya sakinta. Shikenan ita kuma haka za ta ƙare rayuwarta kullum cikin aure-aure, auren da baya ɗaukan wani dogon lokaci yake mutuwa da yarintarta, amma ake mata aure saki ba tare da wani laifin komai ba. Safiya! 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 Kiran da mijin nata Rabi'u ke faman zabga mata shi ya dawo da ita daga duniyar tunanin da bata san iya tsawon lokacin da ta ɗauka a ciki ba. A zabure ta fara ƙoƙarin tashi saboda nauyi da jikinta ya mata, wanda a gefe guda kuma zuciyarta na mata wani irin zullo ne, wanda yake haɗe da faɗuwar gaban da ta ziyarce ta da babu gaira babu dalili. Wani mugun tsoro yana yi wa gangar jikinta sallama, a haka ta yunƙuro ta taso tana jin tsoron na ƙara kai mata ziyara, dan daga jin kiran nan ta san akwai wata a ƙasa, tabbas tana zargin akwai abin da ya faru ko kuma yake shirin faruwa. Da sauri-sauri ta taso ta fito daga ɗakin, don har ta manta da turtsetsen cikinta da ke cikin wata na tara, saboda tsabar kiɗimar da take ciki. A daidai bakin ƙofar shiga falonsa suka yi kicibis yana ƙoƙarin fitowa. Tunda suka ci karon jikinta ya fara mata wata irin kyarma, wanda ganin biro da takardar da yake hannunsa su ne suka haddasa mata haka. Ko ta kanta bai bi ba, tamkar ba shi ne ya ƙwalla mata wannan kiran ba.
Sai ma farar kujerar Filistin da ya nufa ya fara ɗora takardar hannunsa, wacce shigowarsa yanzu ya shiga falonsa ya ɗauko. A lokacin da yake ƙwala Safiya kira. A hankali Safiya ta fara ja da baya har sai da ta ji ta jingina bayanta a bango. Sannan ta saka hannayenta ta daddafe. A lokaci guda kuma wasu hawaye masu zafi suka shiga wanke mata fuska, wanda ba komai ya kawo hakan ba sai sanin da ta cewa zancen gizo dai baya wuce na ƙoƙi. Oh ya Allah, ka zama gata na kuma bangona abin jingina. Allah ka bani ikon cinye duk jarabawar da ka jarabce ni da ita da ma wacce za ka jarabce ni a nan gaba. Ta faɗa a zuciyarta, idanu ta kafa akan Rabi'u da ya sunkuya daddage yana rubutu a takarda. Ungwana ki je, na sake ki saki uku. Maganarsa ta katse mata tunaninta. Kallon takardar da yake miƙo mata kawai take, amma ta kasa ƙarfin gwiwar da za ta saka hannu ta karɓa. Jikinta ko sai rawa yake tamkar mazari, wanda gabanta babu abin da yake sai dukan uku uku. Ki fice min daga gida, ga takardar ki, na saki ki saki biyu. Maganar Sani ta faɗo mata a ranar da ya sake ta. Kar in dawo ta take a cikin gidan nan, ki fice min daga gida, na yanke igiyoyin da ke tsakanina da ke. Ta ƙara tuno maganar da Salisu ya faɗa mata ranar da zai sake ta. Sannan yanzu ma ga Rabi'u yana furta mata kalma mafi muni. Babu yadda za in ci gaba da zama da matar da za ta kasara mini rayuwa. Tun daga lokacin da na aure ki komai nawa ya tsaya cak, komai nawa ya canza daga fari zuwa baki, bana bambance duhu da haske. Ina dalili alheri sai ya zama mugunta? Na taimake ki, na aure ki, amma kina neman ki daka ne mutuwar tsaye. Komai nawa babu ci gaba sai ci baya. A kullum al'amura daƙile mini suke, kasuwa babu ciniki sai kwantan kaya, babu riba sai faɗuwa. Yanzu ina zuwa kasuwa na samu gobara ta kama shagonmu, duk kaya sun ƙone, mun yi mummunan asara. Duk da an kashe wutar, amma ba ƙaramin asara muka yi ba. Me yasa duk gundun shaguna ba su kama da wuta ba sai nawa? Me yasa shagona da na maƙocina ne kawai gobara ta yi wa diran mikiya? Saboda shi ma ya rabu da ni mijin mai farar ƙafa, shi yasa hakan ta same shi. Kowane shago ana ciniki, mutane suna ta turere ne zuwa, amma ni sai dai in gani daga nesa, babu mai zuwa sai kalilan. Daga ƙarshe da aka ce kayana ne da tsada, duk na karyar da su don kawai na samu ciniki, amma a banza shiru kake ji wai malam ya ci shirwa. To a yau na kai bango, na kai makura, na kai ƙarshe. Ya zama dole na jefar da ƙwallon mangwaro ko na huta da ƙuda, kamar yadda sauran mazan da kika aure a baya suka jefar da ƙwallon mangwaron kuma suka huta da ƙuda. Ni ma yanzu na bi sahu, sai a bi wani sarkin, amma ba Rabi'u. Dan ni ko maƙiyina ne daga zai auri mace mai farar ƙafa, to wallahi zan aje ƙiyayyar da ke tsakaninmu, in yada makaman yaƙi na, in yi ruwa in tsaki, dan ganin bai auri mace mai farar ƙafa ba. Rabi ya kai ƙarshen maganar yana mai ɗaga muryarsa tamkar wanda yake magana da wanda yake suke da muguwar tazara tsakaninsu. Bayan kuwa ga shiga Safiya wacce hawa yake ta faman malala tamkar an buɗe famfo. Bakinta yana ta karkarwa, tana ta so ta yi magana amma ta kasa. Tsabar kaɗuwa da maganganun Rabi'u, duk da cewa ba wannan ne karo na farko da ta ji su ba, wanda ta sha jin su daga bakuna mabambanta. Amma yau sai ta ji maganganun sun yi wa majiyar sautin ta shiga irin shigar karan tsaye, wanda hakan yake ƙoƙarin yin barazana ga dakushewar sauran jinta. Wai ba magana nake miki ba, kin tsaya sai zubar hawaye kike tamkar dai an sanar da ke mutuwar wani shaƙiƙin ki. Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi duk abubuwan nan da kake faɗar su ba laifina ba ne. Ba ni ce ummul aba'isin faruwar haka ba, komai da kake gani muƙaddari ne daga Ubangiji. Babu wani mahaluki cikin bil'adama da ya isa ya yi wani ɗan adam mummunan abu, face komai yana faruwa ne da saninsa da kuma izinin Ubangiji. Komai sai Allah ya so yake faruwa. Duk abin da ya faru Allah ne ya kaddara, kuma yana ji yana gani, zai kawo maka mafita. Matsawar dai ka dogara da shi kuma ka yi imani da kaddara mai kyau da mara kyau, ka ɗauki komai a matsayin jarabawarka, idan kai hakan Allah zai baka damar cinye jarabawarka. Kuma ke da Allah malama dakata, duk waɗannan abubuwan waye ya tambaye ki? Shin kafirta ne kike son ki ne? Ko an faɗa miki ban yi imani da Allah da ranar lahira ba? Hatta ƙaddarar na yi imani da ita, don ko yana daga cikin ƙaddarar aurenki. Tabbas ni na san auren mai farar ƙafa Allah ne ya ƙaddara mini, amma babu yadda za mutum yana ji yana gani ya je ya afka cikin wuta ya ƙone ƙurmus. Don haka ni yanzu babu komai tsakanina da ke. Saki ne na sake ki gaba ɗaya, igiyar auren na yanke, bare ki kwaɗayin in mayar da ke. Ciki ne, ki je gidanku ki haife. Zan masa yanka duk ranar da kika buƙaci bani ɗana, to ƙofa a buɗe take. Za ki iya aiko mini da shi, ko da ku a ranar da kika yashi ne kika cire shi a nono. Yanzu ki karɓi takardar nan, ki kama gaban ki tun kafin lokaci ya ƙure miki. Dan ni zaman ki cikin gidan nan ma tamkar annoba haka na ɗauke shi. Ta kasa farta komai, hannunta da ke karkarwa ta miƙa masa ya dangwara mata takardar. Wani ya wuta haɗiye mai ɗaci tana ji tamkar wanda ya danƙa mata garwashin wuta ne a tafin hannunta. Ba kowa take tuna ba sai mahaifiyarta, tabbas sai ta fi kowa shiga damuwa. A hankali ta fara jan ƙafafunta wanda suka yi mata nauyi. Hanyar ɗakinta ta nufa, duk da tana ganin wani dishi-dishi ga duhun ruwan hawayen da yake mata shamaki da ganin gabanta a haka. Ga duhun ruwan hawayen da yake mata shamaki da ganin gabanta. Wanda haka ta tafi da tsohon cikin nan bedroom ɗinta ta nufa. Ta ɗauko akwatinta ‘yar tsakiya ta buɗe, dama babu komai a ciki. Ta buɗe wardrobe ta shiga ɗaukan kayanta.
Tana zubawa, ita kanta bata san wani kaya ba ne take zubawa. Shin hijabai ne ko mayafai ne ko les ko kuma atamfofi, babu ɗaya wanda ta sani. Ta dai san kayanta ne take zubawar. Bata ankara ba sai gani ta idan ta zuba kayan suna zubewa a ƙasa. Da sai a lokacin ta lura cewar akwatin ta daɗe da cika da kayan, har ta kai matakin da murfin ma ba sai rufe ba, bare a yi zancen zuge zip. Hannu ta kai ta kwashi wasu kayan ta mayar ba tare ta lura da yawan waɗanda suka zube akwatin ba. Ta zuge zip ɗin, ta ɗauki hijabin da take sallah wanda yake ninke da sallayar da ta ɗauki akwatin. Har ta fara tafiya ta tuna da takardar sakin da aka bata, wacce ta shigo wata da za ta ɗauko akwati ta ajiye a kan gado. Hannu ta sanya ta ɗauko takardar, ta haɗo da ƙaramar jakar ta fos tare da janyo akwatin ta fito falo. Wayarta ta ɗauka ta saka a cikin jakar da tare da takardar ta fito daga falon. Kallo ɗaya cewa Rabiu da ke tsaye a tsakar gidan yana jiran ta fita ya kulle. Bata sake bi ta kansa ba, juya ta yi kawai za ta fice. Sai ce mata, idan an tashi zuwa ɗaukan kaya ki ba su dama kawai iyayenki su zo su ɗauka. Dan ba na son ki ƙara tako ƙafarki cikin gidan nan. Ta ji aman muryarsa ya ratsa dodon kunnenta, wanda ba tare ta juyo ba ta ci gaba da tafiya, don ba ta da wasu kalamai da za ta iya furta masa su. Tana fitowa ta tare ɗan sahu ta shiga tare da faɗa masa inda zai kai ta. Shi ya karɓi akwatin ya taimaka mata wajen shigar da ita cikin adaidaita sahun, da ganin yadda take jin akwatin da ƙyar, sannan ga kuka, wanda bai san dalilin zubar da hawayen nata ba. Haka ya shiga ya tada suka ɗau hanya. Safiya ko tun da ya fara tafiya babu abin da take sai zubar da hawaye. Ta wajen gidan kakarta suka wuce, gidan rufe yake da makulli, domin ko kakar tata ta daɗe da rasuwa. Ta so a ce kakar tata tana raye, da a can za ta yi zamanta babu takura babu tsangwama. Saɓanin cikin gidan mahaifinta wanda ya zame mata kamar magargama saboda rashin jin daɗin zama da kuma takurawa wanda take fuskanta a wajen kishiyar mahaifiyarta a duk lokacin da aurenta ya mutu. Tamkar a kanta aka fara mutuwar aure. Ta ta jifanta da maganganu kenan marasa kai da ƙafa. Tana zancen zuciyar tana ta share hawaye. Bata ankara ba sai ta jiyo sautin muryar ɗan adaidaita yana tambayar ta. "Baiwar Allah, a daidai ina zan ajiye ki?" Ya tambaya ganin sun shigo unguwar da ta ce ya kai ta. Sai da ta sauke wata nan nauyar ajiyar zuciya. Sannan ta buɗe baki da ƙyar kamar mai ciwon baki ta ce, "Wannan kwanar za ka shiga gida na biyu." Karya kwanar layin yayi yana zuwa ya tsaya ƙofar gida na biyu kamar yadda ta faɗa. Jim ta yi kamar ba za ta fito ba, sai kuma ta sako ƙafafunta ta fito cikin sanyin jiki. Da kanta ta fito da akwatin nata, ta buɗe fas ɗinta ta bashi kuɗinsa kamar yadda ya faɗa. Yana karɓa ya ja ɗan sahun ya bar wajen. Ya tafi yana ta tunanin kukan da Safiyar ke ta yi. Ba ta ma tunanin ana kallon ta. Tana kuka a titi, sai dai tunawa da ya cewar akwai wasu damuwoyi da dama wanda mutum zai ce ya kasa riƙe zubar hawayensa ko da kuwa a ina yake kuma ko da a gaban waye. A hankali ta ji akwatin, idanunta da ke cike tab da hawaye suna kafe akan ƙofar gidan na mahaifin nata. Ba komai take tunawa ba sai yadda mahaifiyarta za ta ji idan ta ji cewar aurenta ya ƙara mutuwa a karo na uku, kuma ba tare da ta yi wa gaba ɗaya mazajen da suka sake ta wani laifi ba. Tafe yake a cikin motarsa sanye yake da baƙin jeans da farar riga, sai kuma baƙin takalmi da yake sanye cikin fararen ƙafafunsa. A hankali yake tuƙe, idanuwansa kafa akan ƙofar gidan da yake hango wata a tsaye riƙe da akwati. Amma shi wacce yake son yin tozali da ita, baya tunanin a yau ma zai sake saka ta a idanunsa. Domin kuwa ya ɗauki tsawon lokaci yana zuwa domin ya ganta, ko da wulgawarta ne, amma abin ya faskara. To masu sauraro, bara mu dakata nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai ku danna mana subscribe, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin zuwan shirye-shiryenmu da gaggawa gare ku idan mun ɗora a cikin wannan zazzafar tasha tamu mai farin jini da faɗakar da ku.